Tayyib. Matsala ta 13, qala al-muallif rahimahullah, malam ya ce silatul rahim min asbabi salama min al-la'ana wan najat min an-nar. Sadar da zumunci iya daga cikin sabubba manya-manyan dalilai na tsira da kuɓuta daga tsinuwar Allah da kuma nisantan wuta. In kana sadar da zumunci, akwai high probability, akwai kyakkyawan zato mai girma na cewa insha Allah ka kuɓuta daga tsinuwar Allah, kuma alama ce na cewa ka siffata da siffar jama'ar da ake nisantar da su daga wuta, masu kuɓuta daga wuta. Allah ta'ala ka samu a cikin masu sadar da zumunci don neman yardarka. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce: walladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqi, su ne waɗanda yanquduna, suke warware ahadallah, alkawarin Allah, min ba'di mithaqi, bayan kulla shi. Sannan wa yaqta'una ma amara Allah bihi ayyusal, suke yanke duk abin da Allah ya ce a sadar, kaman zumunci Allah ya ce ai su kuma sai su yanke. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suke fasadi a bayan ƙasa. Allah ta'ala ya ce ula'ika lahumul la'ana, masu wannan sifa akwai tsinuwa tare da su. Wa lahum su'ud dar, kuma suna da mummunan masauki gobe kiyama, shine gidan wuta. Wannan ita ma cikin Suratul Ra'ad, aya ta nawa? Ta 25. Daga ƙarshen wacce sai aka shiga siffar kuma 'yan wutar. Yadkhulu min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar, ta 24. Sai ta 25, walladina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi din. So an gama maganan yan aljanna daga ta 24, ta 25 sai siffar yan wuta. Siffar yan aljanna akwai sadar da zumunci, siffar yan wuta akwai kuma yanke zumunta. Shine Laraba ke cewa wai wa biddiha ta tabayyana al-ashiya. Idan kana son gane abu, to ka duba opposite ɗinsa, kishiyarsa. Mafi girman abin da Allah yake son ka da shi shine tauhidi da imaninka. Opposite ɗinsa, kishiyar kuma shine shirka da kafirci. Kaga shine kishiyar. To kana son ka yi appreciating kyan abu, to ka duba opposite ɗinsa yayi yake. To shine opposite ɗin abu ke bayyana yadda yake. Shine kuma ake ce akwai mafhumul mukhalafa, duka ya shiga ciki. In an ce sadar da zumunci iya kai aljanna, to ko da shiru aka yi, to duk abin da ke kai aljanna kishiyarsa kuma iya kai mutum wuta. Shine duk abin da aka ce in kai kaza zaka shiga aljanna, to kishiyarsa na kai mutum wuta. In kuma aka ce in ka bar kaza zaka shiga aljanna, to in ku kai kazan zai iya kai ka wuta. To shine mafhumul mukhalafa, wato opposite ɗin abu, kishiyarsa yana kai ka kishiyar gidan da aikin ke kai ka ne. Mafhum? Tayyib. Matsala ta 14, malam ya ce wa sadaqa ala zawi rahim ithnatan, sadaqatun wasilatun. Yin sadaka akan makusanta na jini, baffannunka, kawunanka, ummominka, gwaggunanka, iyayenka, kakannunka, 'ya'yanka, jikokinka, waɗannan su ne daga cikin mafi kusanci da kake da haƙƙi a kansu, suke da haƙƙi a kanka. To yin sadaka ga 'yan uwanka na jini, musamman waɗanda suke da kusanci sosai da kai, ithnatani, na da falala guda biyu. Na farko shine in ka ba da ita sadakatun, Allah zai karɓa a matsayin sadaka. Na biyu kuma silatun, sadar da zumunci ne. In ka ɗauki ₦1,000 sai ka ce bari in ba wa kawuna ko bafana, to ka samu ladan sadaka da kuma ribar ka sadar da zumunci. Shi sadar da zumuncin ba wai kawai ya kare ka tashi takanas ta gidanka ka je gidansa ne kadai ba, ko takanas ta garinka ka je garinsa, bal akwai hanyoyi da dama kamar yadda muka bayyana a baya, kuma a nan gaba insha Allah za mu ƙara bayyanawa. So da haka idan yan uwanka na jini ne, a sadaka ta farilla kamar zakka, waɗanda suke ba su da alaka da kai na jini sun fi haƙƙi a kan dukiyar, tare da cewa kuma ba a haramta ka ba 'yan uwanka na jini ba, musamman waɗanda ciyar da su ba wajibi ba ne a kanka. Amma ita sadaka ta nafila, to an fi bukatan ka fara yin ita zuwa ga 'yan uwanka na jini, musamman ma daga cikin gidanka, iyalanka suna da haƙƙi akan sadakan nafila.
Iyalinka ɗaya ne ko biyu ko uku ko huɗu, kana da wadata, za ka yi kyautar naira 100,000, sai ka cire 10,000 10,000 sai ka ba su, sauran sai ka fita da shi waje. Mafhum? Tayyib. Haka in sadaka ta nafila ne, to wanda suke kusa da kai, yan uwanka na jini, har 'ya'yanka suna da haƙƙi a kai, gwargwadon abin adadin abin da zaka bayar, gwargwadon kuma yawansu. Mafhum? Tayyib. Haka in za ka yi sadaka ta nafila, a riƙa kulawa da makusanta na jini, a riƙa kulawa da iyalai. Kar ka je ka yi sadakan 100,000, 200,000 kusan kullum, wata ɗaya biyu kana da ikon da za ka yi, amma iyalinka a gida 5,000 ya gagare ta. Ba kuma almubozaranci da ke bata ne ba ka yi ba a haka. Inda hali, duk ɗan damar da ka samu, ka ɗan samu wani alheri, to ka bata. In albashi ne ya shigo maka naira 50,000, kattare na ɗauki 1,000 ko 2,000 ka bata, gwargwadon abin da za ka iya yi. Min babil misal, kasuwanci kake, kayi tafiya, an da an sai da kaya, ka ci ribar 500,000, iyali tana gida 10,000, 20,000, 50,000, gwargwadon, ba wai sai kullum ba. Kar kuma ki ce ya ce kullum sai an bayar, a kullum sai ka ce sallah. Amma kyautatawa iya da kyau. Ba imani ba ne a ga kai kana ci gaba amma iyalanka kullum suna zaune babu. Kuma ki zama mai taltali, ba daga an baki ba sai ki ce pizza pizza, sai kuɗin ya kare. Ka san yan matan yanzu, kawai daga an bayar sai ta kurmushe kuɗin. Gobe ko sai ta ce to ai an ce a ba mu, to ina na je, wa yake ki kurmushe shi? Ai addini kuma ya karantar da taltali. Kar kuma ita ta waye gari ta kashe a dole, ka ce ai an ce ai tanadi. Eh, an ce ai tanadi, amma ko ba ce ajiye kada a kashe ba. Inda buƙata sai ta kashe. Mafhum? Tayyib. Bahaushe ce an bi ta barawo, to a nan kuma an bi ta iyali sai a bi ta mai gida. Wannan ba barawo da mabi sawu ba ne. فعن سليمان بن عامر الضبي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الصدقة على المسكين صدقة، والصدقة على ذي الرحم اثنتان: صدقة وصلة. Wannan hadisi ya zo a cikin sunan na Imam Sahihu Sunan Tirmizi a littafin farko, namba na 202, cewa manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce: as-sadaqa alal miskin sadaqa. Ita sadaka idan ka ba da ita zuwa ga miskini, to ka samu ladan sadaka ne, idan miskinin bayi da alakar jini da kai. Amma wa sadaka ala zi rahim, in ka ba da sadaka ga ma'abota kusanci na jini, wato yan uwanka, ithnatani, to falalan ya fi ba wa miskinin da baka da alakan jini da shi. Me guda biyun? Na farko akwai sadaka, ka samu ladan sadaka kamar na miskini, sai kuma aka ƙara maka na biyu, wasilatun, kuma ka sadar da zumunci. Wannan kuma bai zama dalili duk kyauta da za ka yi sai dan uwanka na jini ba. Shi yasa ai miskinan ma Allah ya kira haƙƙinsu da fakirai: innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Wani sura? Aya ta nawa? Aya ta 60 a suratul Tauba. Jazakumullahu khairan. Haka zai zama ƙwarai da gaske. To da haka, amma ana buƙatar in za ka yi wani percentage, adadi ya tafi zuwa ga 'yan uwa, wani kuma ya duba makusanta. A cikin miskinan da ba alaka na jini, maybe akwai mai gadinka, akwai mai maka noma a gona, akwai mai wanke maka mota, maybe akwai direbanka, maybe akwai wanda yake maka gadi a kasuwa, a shagonka. To kaga duk ba za ka manta da su ba. Muhalli shahidi ya zama kana da tsarin wani adadi zai tafi ga 'yan uwa na jini, wani adadin kyauta zan ba wa iyalai, wani kuma zai zama waɗanda Allah ya haɗa mu da su babu alaƙar jini cikin abin da ya bayyana gare mu. Mafu tayyib. Matsala ta 15, malam ya ce: warrahim alladhi umira bi silatiha hiya kullu ma yurattabu bi qarabatin sawa kanat min al-usul. Arrahim, zumunci, allati umira bi silatiha, wanda aka yi umarnin asadar, hiya kullu ma yartabitu bi qarabatin, dukkan wani abun da yartabit yake kulluwa bi qaraba, da kusanci. Akwai yan uwa dalilin aure, sirakananka, Mahaifin iyalinka, mahaifiyarta, wannan na daga cikin 'yan uwanka. Dalilin me? Dalilin aure sun shiga ciki. To shi yasa ya ce yartabi bi qarabatin, da kusanci, kanat min al usul, kusanci ne zai zama daga tushe, daga foundation, wato inda aka samar da kai, kal'aba, kaman iyayenka, shine babanka misali da makamantanka, ko kuma kakanka ko kakan babanka, wal ummahat, da mamarka, wa in alau, ko sun haura. In an ce baba da mama, in yi haura sai a ce kakarka da kakanka, har ya tafi har kakan babanka da kakar babanka, kakar mamarka da kakan mamanka, to har ya haura, shine wa in alau. Wal furu', da kuma reshe. Reshe shine kaman ƴaƴanka, ɗanka, ɗan ɗanka, ɗan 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 ɗanka, wa in nazalu, ko da sun ci gaba da sauka. Sai dai a ka'ida, in babanka na raye, kakanka na raye, haƙƙin baban shi yake da nauyi. Ran da babanka bai raye kuma, to kakanka ya zama a matsayin baban wanda ya haife shi. Idan mamarka na raye, haƙƙinta na nan. Idan ba ta nan, in mamarta na raye, to haƙƙin mamar sai da kanka ta zama matsayin uwa ita. Idan ɗanka bai raye, to iya da ɗa, to ɗan sannan jikan yanzu ya zama matsayin ɗan naka. Shine ko da abun ya sauka. Bai hana idan babanka na raye ka kyautata wa babansa, amma haƙƙin kyautata na farko akan baban naka yake, ba akan kakan ba. In ka samu dama ka ba babanka 100,000, a naira miliyan 1, a naira 10,000, haƙƙinsa shi kuma da gaggawa sai juya ga me zai ba wa babansa. Ka ba shi 100,000, sai ce bari ba wa babana 50,000, riƙe 50,000. Ka ba shi 10,000, sai ɗauki 5,000 ba babansa 5,000. Ka ba shi miliyan 1, sai ɗauki 500,000 babansa miliyan 500,000 misali. To haka ake buƙata. Kaga kai ka sadar da zumunci, shi ma ya sadar da nasa.